خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
إسلام سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 miladiya 2022. A ci gaba da tafsirinmu a cikin Suratul Baqara, a jiya mun shiga cikin aya ta 34 a cikin Suratul Baqara din. Mun fara tafsirin aya ɗin, lokaci ya mana sai muka dakata. Yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ta'ala na cewa iz qulna lil mala'ikati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am. Wani da Allah ta'ala yake cewa wa iz qulna lil mala'ikati, lokacin da muka cewa mala'iku, isjudu li Adam, wa Annabi Adamu sujada, fasajadu, duk sai suka yi sujada, illa Iblisa, sai dai Iblis. Aba, ya ƙi yadda yi sujada ɗin, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya zanto daga cikin kafirai. Wanda yake ajiya mun yi bayani akan wa iz qulna lil mala'ikati, muna cikin bayani akan isjudu, wannan umarni da Allah ta'ala ya ba su, sai lokaci ya mana. A inda ajiya din mun fassara me ake kira sujada din. Mun fassara sujada da cewa ita ce as-sujudu alal ardi bi an yada as-sajid jabhatahu, shine mai sujada ya dora ainihin goshin shi akan ƙasa khudu'an wa khushu'an. Wannan shine ake kira sujada. Sannan muka yi bayanin gaban sujada guda bakwai, wannan shi kira sujada. To muka yi bayanin cewa kuma dukkan halittu da suke sammai da ƙasai suna wa Allah ta'ala sujada. Sannan muka ce sujada ɗin ta kasu kashi biyu. Akwai sujudul ibada, wacce take ba ta halatta a yi ta ga kowa sai ga Allah shi kaɗai, wanda ke mun kawo dalilai akan haka ɗin cewa ba a wa kowa sujada sai Allah shi kaɗai. Wannan sujada ce da ainihin ibada, ba a wa kowa sai Allah shi kaɗai. To wannan muka yi bayani a jiya. Yau insha Allah za mu ɗora wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, muka cewa mala'iku kuwa Annabi Adamu sujada. To bayan mun ji cewa babu wani wanda ya cancanta a wa sujada sujada ta ibada sai Allah shi kadai. Sannan mun ji cewa duk mutumin da ya sujada ga wani Allah ya kafarta kuma ya shirka. Amma kuma gashi ana Allah ta'ala ya umurci mala'iku su wa annabi Adam sujada. Wanda muka ce nan gaba za mu yi bayani akan cewa wace irin sujada ce mala'iku suka wa annabi Adam ɗin. Sujada ta ibada ce ko kuma ɗaya sujada ce, sujada ta ainihin at-takrim wa ta'zim wa tahiyya, wanda ke za mu ji duka ake. To a yau za mu ji inda kuma Allah ta'ala ya yi hani kada a wa wani sujada sujada ta ibada. Can mun kawo ayoyi Da suke nuni Allah kaɗai ake wa sujada. Yau kuma za mu ji a inda Allah ta'ala ya hani ba a wa kowa sujada sai shi kaɗai kawai duka, kuma Allah ta'ala ya hana haka ne. Mare da Allah ta'ala yake cewa wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ta'ala yake cewa wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah, yana daga cikin alamun da ake gane cewa akwai Allah, sai ce al-lailu wan-nahar, dare da yini, wash-shamsu wal-qamar, da rana da wata. Sai Allah ta'ala ce la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, kada ku yi sujada ga rana ko ga wata. Nan an kawo rana ga wata ne don misali kawai, kada ku sujada ga wani daga cikin halittun Allah, rana ko wata, annabi ko wani manzo, mala'ika ko wani aljani, salihin bawa ko wani waliyi. Allah ta'ala bai yadda a mai su da la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Sai Allah ta'ala ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kuwa Allah sujada wanda shine kadai ya halicce su duk wa'annan halittun, in kun kasance Allah kadai kuke bautawa. An bayyana wannan ko? Haga Allah ta'ala duba ganin wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ai kenan yin sujada ga wani ba Allah ba, bautawa wannan mutumin kai, ko da niyan bautar ne ko ba da niyan bautar ba ne, ka bauta mishi a wannan shari'a tamu ta musulunci. Haka Allah ta'ala ya ambata. Sannan kuma Allah ta'ala yayi hani kar a yi sujada ga wani daga cikin halittun shi, yayi umarni a yi sujada gare shi kadai kawai, ba a da aiwa wani sujada ba sai shi kawai. Sannan kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imanin, ruk'u, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujada, wa'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, waf'alul khaira, ku aikata duk wani aikin alkhairi, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta ran tashar kiyama. Aga Allah ta'ala sai yayi ruku'u da sujada, ya ce kar awa kowa sai shi kadai duka ake. Ya alladhina amanu ruk'u wasjudu, suce wa'budu rabbakum. Aga ruku'u da sujada bauta ne ga Allah. Haka kenan idan kai ruku'u da sujada ga wani ba Allah ba, ka bauta wannan mutum. An binci wannan ko? Ka bauta wannan mutum. Haka ba wa kowa sai Allah shi kadai. To a ƙarshen wannan aya din, al-Imam Siddiq Hassan Khan rahimahullahu ta'ala yana cewa qala ba'd ahli ilm, wasu daga cikin ma'abota ilmi suna faɗi fi tafsir hadhihi aya, a cikin fassarar wannan aya din, inna man arada an yakuna abdan lillah, duk mutumin da yake buƙatar to bawa na haƙiƙa ga Allah shi kadai, khalisan, yana mai tsarkake bautan ga Allah shi kadai, fala yasjudu illa lah, kada ya sujada ga kowa sai ga Allah shi kadai. Da ya ce ya alladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun. Da haka yake maganan cewa duk mutumin da yake bukatan ya zanto bawa, tsantsan bawa na Allah shi kadai, to kada ya wa kowa sujada sai Allah shi kadai kawai. Wala yasjudu lishams, kada ya sujada ga rana, wal qamar, kada ya sujada ga an wata. Sai ce nabbaha bihim, Allah ta'ala ya faɗakar da sujada ga rana ne da wata ala gairihi ma akan wasu su min al makhluq, daga cikin halittu al'alawi was sufli, halittu na sama da kuma na ƙasa, min al ahjari, na anin duwatsu, wal ashjar, da bishiyoyi, wad dara'i, da kabarbaran wasu waliyai ko salihan bayi, wa nahyu da abin da ya kama da wannan bil aula. In Allah ta'ala ce kada a wa rana da wata sujada, min babu aula kenan duk wasu halittu waɗanda suke ba su kai rana da wata ɗin girma ba, ko kuma suke ƙanƙanta da su, kar a musu sujada duka. Ka kenan mutumin da ya je wa wani sujada ba Allah ba, bai zanto bawan Allah tsantsan bawan Allah ba, bawan Allah ba ne shi. An bayyance wannan ko? To wannan sujada kuma da yake ita ce lub na ainihin ibada, ita ce ainihin ɓargo na ibada, ita ce tushe na ainihin ibada. Allah ta'ala sai ya umarci annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda ke manzo Allah shine abun koyo, ta da an umurce shi an ce wa Allah ta'ala sujada, kuma Allah ta'ala ya umurce shi da yawan yin sujada din. Min babu aula Mu ne muka fi cancanta mu wa Allah ta'ala wannan sujada din take. Min da Allah ta'ala yake cewa wa minal layli fasjud lahu wasabbihu laylan awila. Allah ta'ala yake cewa wa minal layl, lallai daga cikin sashin dare, fasjud lahu, kai sujada gawa ga Allah, wasabbihu, sannan ka tsarkake Allah, laylan dawila, dare mai tsawo. Mana ka ɗauki dare kana yi wa Allah ta'ala sujada, mana sallah ke. Dan a nuna maka sallah gaba ki ɗan ce sujada. Wa minal layli fasjud lahu, cikin dare, wani sashin dare ka wa Allah sujada. Ana magana sallah ne fa, amma sai ake amfani da sujada dan an maka sallah gaba ki ɗaya ce an sujada da kake. Sannan kuma Allah ta'ala yake cewa wasabbihu, kai tasbihi ga Allah laylan dawila, dare mai tsawo. Aga an umarci manzo Allah ne ya yawaita sujada ga ani Allah. Kamar yadda kuma Allah ta'ala yake cewa kalla la tu'ihu wasjud waqtarib. A'a, kar ka mai da'a, kayi sujada zuwa ga Allah, ka kusanci ainihin Allah din. Haka Allah ta'ala ya nuna manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce wa minal layli fasabbihu wa adbarus sujud. Lalle daga sashin dare ka wa Allah ta'ala tasbihi, ka tsarki Allah. Sannan kuma ka wa Allah ta'ala tasbihi bayan ka yi sujada, ka wa Allah ta'ala tasbihi bayan ka gama sujada, da ma'ana ka gama sallah duka duka wa Allah wannan. Haka duk wannan ana nuna mana cewa ba a wa kowa sujada sai Allah shi kadai. Ba a wa kowa sujada sai Allah shi kadai. Sannan kuma Allah ta'ala har ila da ya ƙara yin magana, akwai daga cikin ahlul kitab Yahuda da Nasara suna yi wa Allah ta'ala sujada, akwai daga cikin su inda Allah ta'ala ya ce wa min ahlul kitabi ummatun qa'ima yatluna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjudun. Allah ta'ala na cewa wa min ahlul kitab, lalle akwai daga cikin ahlul kitab ummatun qa'ima, akwai wasu al'umma, wasu jama'a waɗanda suke tsaye, yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah, ana al-layl, cikin dare, wa hum yasjuduna, kuma suna sujuda ga ainihin Allah. Haka ba a wa kowa sujuda sai Allah shi kaɗai. Mun faɗaɗa wannan zance ne, muna faɗaɗa shi ne don mu gane cewa can wajen wani zai iya riƙa wannan gabar ya ce ana iya wa wani salihin bawa sujada, don Allah ta'ala ya umarci mala'iku su wa Allah, su wa annabi Adam sujada daga ake. Shi ne muke faɗaɗa wannan a gane cewa wannan abin tun lokacin da Allah ta'ala ya halicci annabi Adam alayhi salatu wassalam har zuwa lokacin annabi Isa alayhi salatu wassalam, an yi umarni ana iya wa wani babban mutum sujada. Amma mu a shari'ar mu ɗin nan ba a wa kowa sujada sai Allah shi kadai. Ba a wa kowa sujada sai Allah shi kadai. Haka nan kuma ila yau Allah subhanahu wata'ala ya yabi wasu bayin shi na kirki, bayinsa waɗanda suke muminai, suna yawaita sujada zuwa gare shi, ba su sujada ga kowa sai ga Allah shi kadai. Kamar yadda Allah ta'ala ya yabi ainihin manzanni da yawan yin sujada zuwa gare shi, ba ga wani mutum. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ula'ikal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'il wa mimman hadaina wajtabaina. Yace iza tutula alaihim ayatul Rahman kharru sujjadan wa bukiya. Allah ta'ala yake cewa ula'ikal ladina an'ama Allahu alaihim, waɗannan da Allah ta'ala ya wa ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa, min zurriyyati Adam, daga cikin zuriyar annabi Adam alayhi salatu wasalam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da kuma wanda muka ɗauka muka sanya su a cikin jirgin ruwa tare da annabi Nuhu alayhi salatu wasalam, wa min zurriyyati Ibrahim, da kuma zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, ya ce Isra'il da annabi Yaqub, wa mimman hadaina, da kuma waɗanda muka shiryatar da su, washtabaina, muka anin zaɓe su, iza tutula alaihim ayatul Rahman, idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru, suna faɗuwa sujjadan, suna sujada ga ainihin Allah, wa bukiya, kuma suna kuka. A ga wannan manzani ne, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina ko wa min zurriyyati Adam, annabawa ake magana, daga cikin zuriya annabi Adam alayhi salatu wasallam, man hamalna ma'a ba Allah ta'ala ya halakar da kafirai a ruwan tufana, Sai kuma waɗanda aka ɗauke su a cikin jirgin ruwa annabi Nuhu, bayan tsirtar da su, su ma Allah ta'ala suke wa sujada. Haka ma daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da zuriyar annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, daga cikin waɗanda muka shiryatar da su, muka zaɓe su, ana karanta musu ayin Alƙur'ani mai girma, suna faɗuwa suna sujada ga Allah kuma suna kuka. Daga annabawa da zuriyarsu ba su wa kowa sujada sai Allah shi kaɗai. Ba su wa kowa sujada sai Allah shi kaɗai. Haka nan ma Allah ta'ala ya yabi ainihin mala'iku da yin sujada ga Allah shi kaɗai. Yana cewa innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Yana cewa innal ladhina inda rabbik, lalle mala'ikun nan da suke wajen Ubangijinka, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai daga barin bauta Allah, wa yusabbihunahu, suna tasbihi, suna tsarki ainihin Allah, wa lahu yasjuduna, ga Allah suke sujada, ga Allah suke yin sujada, ba sa sujada ga kowa sai ga Allah. Nan ma annabi Adam, Allah ta'ala ya umurce su ne su wa annabi Adam sujada. Zan yi bayani a gaba. Wannan sujada su ga wa annabi Adam ibada ce zuwa ga Allah, da'a ce zuwa ga Allah, takrim ne wa ta'azim li Adam. An bayyana wannan ko? Ce da Allah yanzu duk wani abu da Allah ta'ala ya haramta mana, sai kuma Allah ta'ala ce mu aikata, ibada ne ga Allah, mun aikata shi. Allah ta'ala ya ce shi kadai za a wa sujada, mala'iku suke sujada, amma sai ya ce kuma kuwa annabi Adam sujada. Allah suka wa sujada, suka wa Allah da'a da ya umarci su, amma annabi Adam suka wa sujada takriman wa ta'ziman wa tahiyyatan lahu. An bayyana wannan ko? Allah ne umarce su da wannan. Mu ma da Allah ta'ala zai umarci mu wani sujada, za mu yi sujada mu ma duka. Amma bai umarce mu ba, ayoyi sun zo akan hakan duka ake. Haka nan ma har ila yau Allah ta'ala ya yabi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da waɗanda suke tare da shi, al'ummar shi kenan, da yawan yin sujada. Yana cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah ta'ala na cewa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam, Muhammadu manzan Allah ne, sai ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ya ce ashidda'u 'alal kufar, suna tsanantawa kafirai, ruhama'u bainahum, sannan kuma suna tausayi tsakaninsu. Sai Allah ta'ala ya ce tarahum ruk'an, zaka gan suna yawan ruku'u, sujjadan, suna yawaita sujada, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sannan falala a wajen Allah da kuma yadda a wajen Allah. Simahum fi wujuhim, alama ga fuskokinsu na alamun sujada. Kaga fuska tana haske, ba lalle wannan alamun ta goshi ba ko hasken fuska, suna da wannan daga. Kaga Allah ta'ala ya fi manzon Allah da kuma mabiyan shi suna yawaita sujada zuwa ga ainihin Allah, suna da wannan duka ake. Duk da wannan yana nuna mana cewa sujada ba wa kowa sai Allah shi kai. Haka nan ma Allah ta'ala ya yabi bayinsa muminai mukin a keɓance, inda Allah ta'ala yake cewa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama wal ladina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. An bayyana wannan ko? Yana cewa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna, da bayan Allah mai rahama waɗanda suke tabiya a bayan ƙasa cikin natsuwa. Wa iza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka musu magana ta wauta, qalu salama, za su ce zaman lafiya muke buƙata, ba mu buƙata tashi hankali. Sai ce wallazina yabituna, waɗanda suke kwana li rabbihim, ga ubangijin, sujjadan li rabbihim, wallazina yabituna sujjadan li rabbihim, waɗanda suke kwana suna sujjada ga ainihin ubangijinsu, wa qiyama, sannan kuma suna tsayuwa cikin dare da girmama Allah da bauta ga ainihin Allah. Duk suna wannan daga bayan Allah na kirki ke su suke da wannan. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin Abu Hurairah wanda Imam Muslim ya fitar da shi, ya nuna mana cewa mafi kusancin da ɗan adam yake tsakanin shi da ainihin Ubangiji yana sujada. Yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aksiru addu'a. Manzo Allah yake cewa aqrab ma yakunu al-abdu min rabbi, mafi kusancin da bawa yake ga ainihin ubangijin shi shine lokacin da yake sujada. Sai manzon Allah ya ce ku yawaita yin addu'a a cikin sujada din, ku yawaita yin addu'a a ciki. Wani hadisi ma na cewa fa amma fi ruku fa azimu fi rabb wa amma fi sujud fashtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. A cikin ruku'u ku dinga yawaita tsarkake Allah da tasbihi ga ainihin Allah.
Amma a cikin sujada ku yi ta ƙoƙari wajen yin addu'a, ya cancanta Allah ta'ala ya amsa muku. Ya cancanta Allah ta'ala ya amsa muku wannan addu'a ɗin. Haka duk dai wannan yana mana nuni ne akan cewa ba a wa kowa sujada sai Allah a cikin shari'a. Haka ma hadisin Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami radiyallahu anhu yana cewa kuntu abitu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, na kasance ina kwana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, fa ataitu bi wudu'i wa hajati, zuwa manzon Allah da ruwan alwalan shi da kuma buƙatar shi. Fa qala li, sai manzon Allah ya ce misal tambaya. Fa qultu, nace as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka zama da kai, haɗuwa da kai a cikin aljanna. Sai manzon Allah yake ce mishi awa gairu zalika, banda wannan ba wata abin da yake roƙo, ko kuma dai tambayi wani abu ba wannan ba, dan haɗuwa da ni, zama da ni ka faɗa a cikin aljanna ba aikin wasa ba ne shi, sai an yi aiki tukuna ake. Qultu, nace huwa zaka, wannan da shi nake so ya Rasulullah. Qala, sai ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, to ka taimake ni akan ka da yawancin sujada, sallah ke, yawancin sujada ga ainihin Allah shi. Kaga shi ma dai sujada ba a wa kowa sai Allah, sannan ana yaban duk mutumin da yake sujada ga Allah shi kadai, abin yabo ne shi. Ibn Qayyim Jawziya rahmatullahi alayhi yana cewa ita sujada ita ce lub na anin ibada, ita ce tushe na ibada, ita ce bargo na ibada. Dan Allah ake wannan abin duka. Haka ma hadisi Ma'dan bin Abi Talha al-Ya'muri radiyallahu anhu qala, ya ce laqitu Sauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, na hadda an Sauban bawan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, fa qultu, nace akhbirni bi amal a'malu yadkhuluni Allahu bihi aljanna, ka gaya mun wani aiki idan na aikata shi Allah ta'ala zai shigar da ni aljanna da shi. Au qala, ko kuma ya ce qultu, nace bi ahabbil a'mal ila Allah, ba ni labarin aikin da yafi soyuwa a wajen Allah. Fa sakata, sai ya shiru. Summa sa'altu, na ƙara tambayin shi, fa sakata, sai ya shiru. Summa sa'altu al-thalitha, na tambaye shi tambaya ta uku, fa qala, ya ce sa'alta an dalika ko sa'altu an dalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah game da hakan ne ni ma wata rana. Fa qala, ya ce alayka bi kasrati sujudi lillah. Duba magana din, alayka bi kasrati sujudi lillah, ka lazimci yawaita yin sujada ga Allah shi kadai. Fa innaka la tasjudu lillahi sajada, ba za ka wa Allah ta'ala sujada ɗaya ba, illa rafa'aka Allahu biha daraja, ba ce Allah ta'ala ya ɗauka darajarka da ita, wa hatta anka biha khati'a, sannan kuma Allah ta'ala ya kankare maka anin kurakurai da ita. Qala Ma'adan, sai shi Ma'adan ibn Abi Talha al-Ya'muri yake cewa sun malakitu Abu Darda, sannan sai na hadda ani Abu Darda'i radiyallahu anhu, fa sa'altu, na tambaye shi irin wannan tambaya, fa qala li misli ma qala li Thawban, sai ya gaya mun kwatankwacin abin da Thawban ya gaya mun shi ma. Shi ma wannan hadisi Muslim ne shi. An bayyana wannan ko? Duk dai Allah ake wa wannan duka. Sannan kuma ga hadisin da zuwa cikin Bukhari inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa la ta'kul annar ibn adam la ta'kulun nar ko ta'kulun nar, ta'kulun nar ibn adam. In an sanya dan adam a cikin wuta musulmi, wuta za ta ci shi, sai ce illa athara sujud, sai wuraren sujada. Wa'annan gabbai guda bakwai muka ambata jiya ko, su ne wuta ba za ta ci ba. Wa'annan gabbai guda bakwai wuraren sujada wuta ba ta cin su. Yace harrama Allah ala nar an ta'kula athara sujud, Allah ta'ala ya haramta wa wuta ta ci wa'annan alamomin sujudan nan, wa'annan gabbai na sujada. Wasu na cewa goshi fuskar mutum, wasu na cewa a duk wa'annan gabbai na sujada wuta ba za ta ci su. Haka duk wannan alama ce ga mutumin da wannan kuma ga mutumin da yake sujada ga Allah shi kadai. Mutumin da yake sujada ga wani Allah ba shi ake magana, wanda yake sujada ga Allah shi kadai sai kuma ya cancanci shiga wuta don wasu laifuka da ya aikata. In wuta za ta kona shi, za ta kona ko ina a jikin shi, amma banda wa'annan gabbai na sujada ba ta kona su ba da kake. Don wannan duka a nuna maka alama na cewa ba wa kowa su da sai Allah shi kadai. To sannan kuma ilahu Allah ta'ala ya zargi mushrikai da sai yin sujada ga wani Allah, ya zarge su. Duk mutumin da yake sujada ga wani Allah, Allah ta'ala ya zarge su. Mai da Allah ta'ala yake ba mu labari game da Annabi Sulaiman da aika wanda yawa tsuntsun nan alhuda-huda zuwa ga wacce ƙasa ta wannan mata mai mulki da ake kiranta Bilkisu.
Bayan wannan tsuntsu ya dawo yake cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams min dunillah. Na same ta da mutananta suna sujuda ga rana kuma bayan Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wasaddamu anis sabil fahum la yahtadun. Sai ce shedan ya ƙawata musu aikinsu, ya kange su daga barin bin hanya ta gaskiya, lalle mutanen nan ba za su shirya ba. Dubar maganan wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams min dunillah. Na same ta da mutananta suna sujada ga wani kuma bayan Allah. Sai ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shedan ya ƙawata musu aikin su, fasaddamu anis sabil, ya kange su daga barin bin hanya ta ani Allah. Sai ce fahum la yahtadun. Kaga zargi ne wannan. Shedan ya ƙawata musu aikin su, sai daga me aikin nasu sujada ga anin rana, ya kange su daga barin bin hanyar Allah, shine yin sujada ga Allah shi kadai. Sai ce wahum la yahtadun, ba za su shirya ba. Kaga zargi ne wannan. Ashe kenan duk mutumin da yake sujada ga wani ba Allah ba abin zargi ne shi, Allah ta'ala ya zarge shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa iza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wa iza qila lahum, idan aka ce musu, wa iza qila lahum usjudu lirrahman, in aka ce musu ku yi sujada ga ainihin Allah mai rahama, qalu sai su ce wa man Rahman, wa mai rahama kuma, anasjudu, in za mu yi sujada, lima ta'muruna, ga abin da kake umurtar mu da shi, wa zadahum nufura. Wannan sai ƙara sa suka ƙara koruwa, sai ƙara nisanta, sai ƙara kangarewa basi. Kaga wa iza qila lahum usjudu lirrahman, Allah ake wasu sujada ba kowa ba. Qalu sai Umar Rahman, wa kuma Allah mai rahama. Kaga ashe kenan yin sujada ga wani Allah abin zargi ne shi. Duk mutumin da yake sujada ga wani Allah abin zargi ne shi. An bincin nan kusan kuma Allah ta'ala yake ta wa iza quriya alaihimul qur'an la yasjudu. In an karanta musu alqur'ani ba sa sujada, ba sa yi. Aga duk wani abin zargi ne duka. Wannan duka mun kawo wa'annan ne dan mu nuna cewa ba a wa kowa sujada. Can Allah ta'ala ya yabi bayin shi na kirki mataki bayan mataki, annabawa da manzanni, mala'iku ya yabe su, sannan manzo Allah da al'ummar shi, sannan bayan Allah muminai, duk an kawo wannan abu. Sannan kuma aka nuna mana babu wani matsayi da ɗan adam zai kasance a cikin ibada ya fi kusa zuwa ga Allah face na sujada. Sannan babu wani aiki da Allah yake so a cikin abubuwa na ibada irin sujada zuwa gare shi, bai da'awa kuwa ba. Sannan muka kawo Allah ta'ala ya zargi mushrikai da suke yin sujada ga wannan Allah. Ba da wannan ba daga duka dai domin tabbatar da nuna cewa wancan umarni da Allah ta'ala ya ba da, wani zai ce to ai in kun ce ba a wani sujada, gashi Allah ta'ala ya ce wa mala'iku su annabi Adam sujada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. An bayyana wannan ko? Sai zo da wannan shi. To sannan kuma duk wata hanya da za ta kai mu al'umma manzo Allah dan yin sujada ga wani ba Allah ba, ko yin kamanceceniya da masu sujada ga wani Allah, manzo Allah ya bi hanyar ya toshe. Ko da sujada ka da zaka yi, zaka yi don Allah ne, a wannan lokaci aka ce kai, ko Allah zaka wa sujada din a wannan lokaci aka ce kakkai wannan sujada din. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imran radiyallahu anhu, Abdullah bin Umar kai, Abdullah, hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, inda yake cewa annan nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala idza qala hajib shams, idan ƙwallon rana ya bullo, fada ussalata, kar ku yi sallah. Lokacin da rana take dagowa da safiya ɗin nan, tana can ƙasa, rabin tana ƙasa, rabin ya dago sama, ko kuma dukkanta ta bullo tana can ƙasa da bata ta dago ba tukuna akai, an ce kada mu yi sujada a lokaci, kada mu yi sallah a lokaci. Dan za mu yi sallah ai za mu yi sujada ko kuma sujada za mu yi nan wa za mu wa sujada din? Allah, ba ranar ba. Amma ana aka ce kada mu hatta tabruza, har sai ranar ta bayyana ta dago tukunna akai. Wa iza gaba haju shams, san idan kullu rana ya faku ya tafi zai faku kenan, rabin shi yayi ƙasa, rabin shi na sama, ko kuma ga can duk ƙwallon yana nan amma ga can ana gan shi yayi ƙasa, shi ma na aka ce ba a yadda a yi sallah bai ce faɗi usalata hatta tabiba, har sai ranar ta ɓoye. An bayyance wannan ko? Sai manzon Allah ya ce wala tahinu bi salatikum qulu shams wala ghurubiha, kada ku kirdaji sallan ku lokacin da rana take bullowa da kuma lokacin da rana take anin faɗuwa. Ita fa innaha tatlu baina qarnay shaytan, Tana bullowa ne, tana faɗuwa tsakanin ƙawanni guda biyu na shedan. Kuma a lokaci ne masu ainihin bautar rana suke wa rana sujada, dan kada mai kamance tana tare da su. Kai dai za ka yi sallah ne, za ka yi sujada ga Allah shi kaɗai, amma kuma a lokacin masu sujada ga ainihin rana su ma suna yi. To aka ce kar ku tarayya a lokacin, ka kai naka a lokacin, su ka bar su zuwa ga ranarsu, kai kuma ka bari sai ranar ta faɗi sannan kai, ko kuma in ta bullo sannan kai shi. Aka an hana a nan lokaci. Duk da fasujudan da za ka yi Allah za ka wa, to amma a wannan lokaci za ka yi tarayya da waɗanda suke sujada ga wani Allah, Allah ta'ala ce ka kai. Dan a nuna maka mahimmancin sujada ɗin, Allah kawai ake wa. Don kuma a nuna maka kyamar kar awa wani sujada in ba Allah shi kaɗai ba. An fahimci wannan ko? Akan wannan. Har ila yau dai, domin ƙosar da wannan babi ɗin, ga zantukan malamai, mun kawo ayan Alkur'ani mai girma da hadisan manzo Allah sun gamsar ma, amma bari mu kawo zantukan malamai da suka nuna cewa duk mutumin da ya sujida ga wani Allah ya kafirta. Na farko akwai Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala, yana cewa kazalika, haka al'amarin yake, nukaffiru, muna kafirta kullu fi'lin, ko nukaffir bi kullu fi'lin, muna kafirta mutum da kowane aiki, ajma al muslimuna, wanda musulmi suka yi ijma'i annahu, cewa wannan aiki din la yasduru, baya gudana illa min kafiri, sai daga kafiri, wa in kana sahibuhu musarrihan bil islam, ko da ma'abocin wannan aiki din yana bayyana cewa shi musulmi ne shi. Yi maganan alqadiyar ba. Haka nan ma muna kafirta musulmi da duk wani aiki da ya aikata wanda ke wannan aiki din duk al'umman musulmi sun yi ijimai akan cewa wannan aiki din baya gudana, ba mai yin sai kafir. Ko da mutumin da ya aikata wannan aikin da muke ganin kafirci ne yana cewa shi musulmi ne, ba ruwanmu da wannan fada tashi, zamu kira shi kafiri ne shi, kafiri ne shi. Ma'a fi'ilihi zalika alfi'il, tide ko daga shi aikata wannan aiki, ko da ya ce shi musulmi ne, tide ya aikata irin wannan aiki din da al'umma suka yi ijma'i mutumin da ya aikata kafiri ne, ma mu kira shi kafiri, ba za mu ƙyale shi. To sai ya ce kasujudi lissanam, kaman yin sujida ga ainihin gunki, wal shams, sujada ga ainihin rana, wal qamar, sujada ga ainihin wata, was salibi, da ainihin cross, wan nari, ko sujada ga ainihin wuta. Haka nan ma sujada ga duk wani dan adam duka. Wannan ya zo a cikin Ashifa, mujalladi na 2, shafi na 278. Alƙali ya ambaci wannan. Kaga mutumin nan kafiri ne ko? Haka duk mutumin da ya sujada ga wani ba Allah ba, kafiri ne shi. Kuma duk malamai sun ijma'i duk mutumin da ya sujada ga wani ba Allah ba, kafiri ne wannan mutum. Kuma irin wannan abun ko irin wannan suna cewa kullu fi'ilun kufurun li zati, duk wani aiki wanda ke kafirci ne ga zatin aikin kafirci. Wannan suka ce la yu'lamu minhu iqamatul hujja, asalin abin kafirci ba a matsayin hujja akan shi, kuma ana kafirta mutum ba tare da an tsira hujja akan shi. Sannan ga Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, shi ma yana cewa ilam, ka sani, anna zabha, lalle yin yanka, lil ma'budi, an binci wannan ko, ga wani abin bauta, wa bi ismihi, ko sunan shi, mana ka ɗauko wani abin bauta wanda ke ba Allah ba kai yanka gare shi, ko ka kira sunan ba Allah ba ka yanka da shi, nazilatin manzilatis sujudi lahu, ana saukar da wannan yankan ne kamar ka mai sujada. Yanda ka san idan kai yanka ga wani ba Allah ba ka zama kafiri, to haka ma idan kai sujada ga wani ba Allah ba kai ma kafiri har ila. Sai ya ce wa kullu wahid minhum, kowanne ɗaya daga cikin su, yanka ga wani Allah, sujada ga wani Allah, nau'in nau'i ne min anwa'i ta'zim, daga cikin nau'in girmawa, wala ibada, da kuma ani ibada al makhsusa billah, wanda sun kiɓa daga Allah shi kadai. A ga ce sujudan nan Allah kadai ake wa, wa huwa al mustahiq lil ibada, Allah kuma shine ya cancanta abota mishi. Faman zabaha da gairi, duk mutumin da ya yanka ga wani Allah, Min hayawanin aw jamadin, yanka ainihin dabba ga wani ba Allah ba, dabba ne ko abin da ke sandararre ne shi, kasan kaman gunki, ala waje ta'azim, akan fuskan girmamawa, wal ibada, da ibada, lam tahilla zabihatu, wannan yanka haramun ne a ci, ba za a ci. Wa kana fi'luhu kufran, wannan aikin kafirci ne, kaman sajada li gairi, kaman mutumin da ya sujada ga wani Allah sajada ta ibada ce, sujada ta ibada, shi ma kafiri ne. An binci wannan ko? Shi ma wani mutumin kafiri ne shi. Shi ma Imam ya faɗa wannan a cikin littafin shi Rawdatul Talibina, mujallal na 3, shafi na 205 zuwa 206, haka ya kawo su duka. Sannan ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, shi ma yana cewa bil jumlati, a dunkule dai, fal qiyam, tsayuwa dan a girmama wani. An bincin nan ko? A miƙe dan a girmama wani, wal uudi, ko kuma durƙuso dan a girmama wani, war ruku'u, da ruku'u, was sujudu, da sujada, haqqun lil wahid, duk wa'annan ayi su dan girmama wani haƙƙin Allah ne. Allah ma'abudu, an bauta, khaliqus samawati wal ard, mahalcin samai da ƙasai. Wa ma kana haqqan khalisan lillah, duk abin da ke haƙƙi ne tsantsa ga Allah, lam yakul li ghairi nasib, ba wani mutum daga cikin halittu da yake da rabo akan shi. Ka kenan tsayuwa don girmama wani ko kuma tsayuwa don girmama haƙƙin Allah ne. Ruku'u haƙƙin Allah ne, sujada ma haƙƙin Allah ne. Wannan haƙƙi ne tsantsa ga Allah shi ɗaya, haka babu wani ɗan adam da yake da rabo akan wannan. Haka idan ka ɗauka ka ba wannan wanke ba Allah ba, kafiri ne kai. A gaban bayani kamar jiya, har tsayuwa ma, tsayuwa don girmama wani haƙƙin Allah ne. Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsayu don girmama Allah, don bautawa Allah, kuna masu kankantar da kai da tawadu da khushu'i, Allah ake wa shi kai. An bayyana wannan ko? An muka ce irin abin da su suke kuskure, a kama jiki don a girmama wani babba na soja, wannan kuskure, wannan bai halatta. Ko kuma malami yana zaune yana karatu, yana wa'azi, sannan a samu wani ya tsaya a bayan shi a tsaye, shi ma wannan kuskure, bai halatta ba a yi. An bayyana wannan ko? Shi ma ya zo a cikin mujalladin a Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah din, juz'i na 27, shafi na 93. Sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi shi ma yana cewa wa min anwa'i shirki, yana daga cikin nau'o'in shirka, sai ce sujudul muridi li shaykh, sujadan ɗalibi ga malamin shi. An bayyana wannan ko? Malami ya sujada ga malamin shi, fa innahu shirkun min as-sajidi, shi wanda ya sujada din yayi shirka, wal masjudi lahu, shi ma wanda aka wa sujada shi ma mushriki ne shi ma. Sai ce wal ajab, ya ce mamaki ya tabbata, annahu yaquluna, wa'annan shehunnai na sufaye na ɗariƙun nan suna cewa laisa hadha sujud, wannan ba sujada ba ne ai, wa inna ma huwa wada'ur ra's qaddama shi, ka dai aje kanka ne a gaban malam ihtiraman da girma shi, wa tawadu'an da kuma kaskantar da kai. An bayyana wannan ko? Kasa an suna kana ko? Ai suna yi, sai ga an zo gaban malam an yi durƙusu haka an sa gobe, wai ba sujada ba ne ai, ka dai sa kanka ne ko a ƙasa haka ne. Wannan duk kuskure. Wannan mafi yawa kuma za ka da su da yawa a gidajen sarakunan, mutum ya zo ya faɗi ya yi sujada ga sarki, sannan ya miƙe je ya zauna. Duk wannan ba addini ba ne kuma kuskure. Daka idan kai wani abun shirka ne, kaga wani abun tausayi ne, masu yi wannan abun kullum suna faɗa cikin kuskure, ba sani ba su. Ana jiya musu tsoro su mutu akan wannan abu. Ba a yi ga kowa sai Allah shi kai. To sai kitabu suna cewa wai ba sujada ba ne, ai wadu'ur ra'as ne qudama shak. Sai ma da yake cewa fa yuqalu lahum, sai a ce musu walau sammaytumuhu ma sammaytumuhu, ko da kun kira shi da amma ku kira shi, fa haqiqatu sujud, haqiqan dai sujada shine wadu'ur ra'as, shine ajiye kanka liman yusjad lahu, ga wanda ake wa sujada. Wa kazalika sujud lisanam, haka ma yin sujada ga gunki, wal shams da rana, wal Najm da ainihin wata da tauraro, wal hajar dutse. Sai ce kullihi, dukkan wannan wada'ur ra'as, sanya kai ne kuddamu a gaban su. Sai shi ma wannan shirka ya faɗi wannan a cikin littafin shi Madarijus Salikin, mujallal na 1, shafin 344. Sannan ga al-Imam al-Maqrizi Rahmatullahi alaihi shi ma ta bil jumla adun kulade fal ibadatul mazkura, ibadan da aka ambata fi qauli ta'ala, inda Allah ta'ala yake cewa iyyaka na'budu ko wa iyyaka nasta'in, sai ce hiya sujud. Wannan bautar iyyaka wannan muna karantawa kusan su nawa a rana guda? Muna karanta Fatiha ko duk sallah sai an karanta Fatiha, duk raka'a sai an karanta Fatiha, kuma na cewa iyyaka na'budu, gare ka muke wa sujada. Yace al ibada al mazkura a cikin ayan nan ita ce as-sujud, Allah kadai kadai muke wa sujada. Shi ma ya faɗo nan a cikin littafin shi Tajrid Tauhid a shafi na 22, haka ya ambata duka. An bayyana wannan ko? To nan mun ji wannan. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sujada an dan kada wani mutum ya riki wannan gabar ya ce ana iwa wani sujada ba Allah ba, dan Allah ta'ala ya ce mala'iku suwa annabi Adam sujada. A shikenan mutumin da yake da daraja kana iya mai sujada dan girma shi da martaba shi. Tuna Allah ta'ala ya ba mala'iku umarni su yi sujada ga annabi Adam, sun yi ko ba su yi ba? Sai Allah ta'ala ce fasajadu, sai suka yi wannan sujada din. Sai Allah ta'ala ya kawo shi da ainihin fa'un fasajadu littartib wa taqib, cewa mala'iku ɗin nan ba su jinkiri ba, ai mana min gairi ta'khirin, ba su jinkiri ba. Sai ce falfa fa'un a nan huna littartib wa taqib, Allah ta'ala na ba su umarnin nan da nan suka zartar da shi, ba jinkiri ake. Da haka na al'am yaqtadi al-wujub wa yaqtadi al-fawriyya. An bincike ko yana hukunta wajabci kuma yana hukunta yin aiki nan da gaggawa, illa bi qarinatin tasrifu anil wujub ko anil fawriyya ila ghairi zalika, sai da qarina za ta juyar da shi daga wajibcin ko yin shi da gaggawa zuwa jirkintawa ko zuwa ga mustahabbi ko abin da ya kama da wannan. Hadha huwa al-asl na ainihin wajibi ko kuma umarni da yake zuwa cikin Alqur'ani ko a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. An bayyana wannan ko? Fasajadu, sun yi sujudan kin. An bayyana wannan, sun yi sujada din su wa'annan mala'iku. To yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jamaa cewa annallaha lamma amara al mala'ika bisujud, lokacin da Allah ta'ala ya umarci mala'iku da su sujada li Adam ga Adam, sajadu jami'an, duka suka yi. Lasisna, babu wani istisna, ba wani mala'ikan da bai yi ba. An bayyana wannan ko? Ba wani mala'ikan da bai wannan sujada din ba. Da haka nan mala'ikatul ardi wa mala'ikatus sama, mala'ikun sama da mala'ikun ƙasa duk sun yi wannan sujada din, duka sun yi. Fasajadal mala'ikatu kulluhum, ya ce ajma'una, haka Allah ta'ala ya ambata. Nan mun kawo wannan ne dan akwai wasu da suke ganin cewa ba dukkan mala'iku ba ne suka wa annabi Adam sujada. Shi ko Allah ta'ala ce fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mana iblis ne kadai aka cire, aka ce shi bai sujada ba, amma duk sauran mala'ikun duk sun yi. Daga mala'ikun sama da mala'ikun ƙasa duk gabaki ɗayansu sun yi sujada ga annabi Adam alayhi salatu wassalam, duk gabaki ɗayansu duka ake, ba wanda ya rage daga cikin su face su da aka sai kawo fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'u, duk mala'iku suka sujada ɗin. To sai mu aqida mu Ahlus sunna da muka ce fa hazi salasu siyagun, wa'annan sigogun nan guda uku muqarrara suna mai tabbatarwa lil umum da gamewan duk mala'iku a ko ina suke, a sama ko a ƙasa, sun wa Annabi Adamu sujada wal istighraq, sannan kuma dukkan sun yi gabaki ɗayan su. Yace al mala'ika yaktadi jami'ul mala'ika, fa inna ismal jam'i, domin sunan jam'i al mu'arrab bil alif wal lam, wanda ya zo aka mai ma'arfa alifin da lam, ya ce al mala'ika, fasajada al mala'ikatu, ya zo da alifin da gas kuma jam'i ne al mala'ikatu, kuma ya zo da ainihin alifin da lam. Da haka suna na jam'i idan ya zo da ma'arifa yaktadil umum, istigraqul jins kenan go, da haka dukkan su kenan. An bayyana wannan ko? Sannan kuma Allah ta'ala shine ubangijin dukkan mala'iku, sai ce fasajadal mala'ikatu, mala'iku suka sujada dukkan su dan su yi umarta. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ba a ware wasu ba, dukkan su akan ambata. Sai kuma ce kulluhum, dukkan su. Haza min ablagil umum, ya ce kullum fasajadal mala'ikatu kulluhum, a ƙara taukidi kenan ko? Yace ajma'una, gabaki ɗayan su.
Yace haza tawkidul um, ƙarfa wannan umur duka suka yi. Daga a wajen Ahlus sunna wal jama'a duk mala'iku suka yi wannan sujada din. An bayyana wannan ko? Haka yake. To sai dai akwai wasu ƴan falsafa mutakallimuna suna cewa mala'ikun ƙasa ne kawai suka yi bin mala'ikun sama. Wannan ba kidan Ahlus sunna ba ne. Daga duk mala'iku suka yi. Daga na Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi yake cewa wa man qala, duk mutumin da ya ce innahu lam yasjud lahu jami'ul mala'ika, ba dukkan mala'iku ba ne suka wa annabi Adam sujada, bal mala'ikatul ard, a mala'ikun ƙasa ne suka yi. Faqad raddal qur'an, wannan mutumin yayi raddin abin da ya tabbata a cikin alqur'ani mai girma bil kasbi, ya ce qur'ani ƙarya ne, wal buhtan, kuma ya ce ya kirkirwa alqur'ani abin da yake ba shi ba ne daidai. Wa hazal qawl wa nahwu, wannan magana da ire-irenta laysa min aqwal muslimin, ba zan tuka musulmi ba ne. Wal yahudu, Yahuda ma sun amince duk mala'iku suke sujada ga annabi Adam, nasara ma hakan. Wa inna ma huwa min aqwal malahida, yana da cikin zantukan mulhidai al mutafalsifa, yan falsafa su suke da wannan. Da haka mu a wajen Ahlus sunna wal jama'a kuma shine aqidan musulmi ma, babu ɗaya daga cikin ƙungiyoyin musulmi da suka yi tawaye akan wannan. Kowa ya yarda dukkan mala'iku suka wa annabi Adam sujada ga baki ɗayan su lokacin da Allah ta'ala ya umurce su, ba ma wanda ya samu turjiya. Allah ta'ala na ba da wannan umarni duka suka yi sujada ɗin dukansu, ba wanda ya samu cijiya akai. An bayyana wannan ko? Dukkan su haka yake. To nan an ci mana fasajadu, sun yi sujada, kuma gashi mun kawo ayoyin alkur'ani masu dama, mun kawo hadisai masu dama, mun kawo yabo da Allah ta'ala yayi, ayoyi masu dama da suka nuna cewa ba wa kowa sujada sai Allah shi kare. Mun kawo ayoyi da dama wanda Allah ta'ala yake ban annabawa da manzanni, yake ban mala'iku ba su wa kowa sujada sai Allah shi kare, yake ban manzan Allah da mutanen shi ba su wa kowa sujada sai Allah shi kare. Allah kuma yake ban an ibadur Rahman ba su wa kowa sujada sai Allah shi kare. Sannan kuma kawo ayoyi da Allah ta'ala yake zargin mushrikai waɗanda suke yin sujada ga wani Allah. Sai kuma gashi yanzu Allah ta'ala ya umurci mala'iku suwa annabi Adam sujada, suwa wani sujada kenan. Sai aka tambaya, wannan sujada da mala'iku suwa annabi Adam din, kafin wancan amsa tukun, wannan sujada suwa annabi Adam din akan wannan kadiya da wancan annabi kawo wannan, sai ya sa malamai suka samu saɓani. Ina maganar malaman musulunci ba Ahlus sunna. Wannan sujadan da mala'iku suka wa annabi Adam, Allah suka wa sujada ne? Sannan shi annabi Adam shine alƙibla kawai, ba shi suka sujada ba. Ko annabi Adam suka wa sujada haƙiƙatan? An fahimci maganan ko? Abin da ya kawo wannan shine cewa Allah ta'ala ya ce kar awa kowa sujada sai shi kaɗai, kuma Allah ya yabi masu sujada shi kaɗai, kuma ya zargi waɗanda suke sujada ga wani Allah da Allah ya hakan. To sai wasu daga cikin malaman musulunci suka ce a'a, mala'ikun nan Allah suka wa sujada, annabi Adam alƙibla ne shi. Kamar yadda muke kallon alƙibla mai sallah, muke sa Ka'aba a gaba mai sallah, ba ita muka wa sujada ba, Allah muka wa sujada, ita alƙibla ce kawai. Daga shi ma annabi Adam shi ma alƙibla ne, Allah aka wa sujada da mala'iku Allah suka wa sujada ba annabi Adam ba daga ake. Wasu malamai sun ɗauka akan cewa a'a, annabi Adam ne aka wa sujada haƙiƙatan, shi aka wa sujada. An bayyana wannan ko? Wannan shine sabanin da aka samu tsakanin malaman musulunci. Za mu ji matsayar mu Ahlus sunna akan wannan nan, wanne ne yake ciki? To nan an samu masabobi kamar haka ne. Mazhaban farko, wasu suna cewa innal mala'ikata lam yakun sujudaha illa lillah, mala'iku ba su yi sujada ga kowa ba sai ga Allah shi kadai. Wa inna ma kana Adam qiblatu lidhalika, shi annabi Adam shi alqibla ne kawai shi. Suka ce kama yusjadu ila alka'aba, kamar da ake yin sujada zuwa ga Ka'aba. An bayyana wannan ko? Kamar da ake sujada zuwa ga ainihin Ka'aba. Da haka ba annabi Adam aka ba, Allah aka wa sujada, amma annabi Adam alƙibla ne shi. Kamar yanda muke yin sujada muna fuskantar Ka'aba, muna fuskantar gabas, muna fuskantar alƙibla, to haka shi ma annabi Adam alƙibla ne shi ma. Da haka ba shi aka wa ba.
An bayyana wannan ko? To amma wannan mazhaba din malamai na Ahlus sunna sun mata raddi ta fuskoki daban-daban. Sai suke cewa ai sujadan da mala'iku suka wa annabi Adam dan falala ne da ke da shi a kansu. In ko dan shi alƙibla ne kawai, bai da falala a kansu. Sannan kuma idan shi alƙibla ne, Iblis ba zai ƙi mai sujada ba. Sai suke cewa laisa haza tafdilun lahu alayhi. In haka ne, annabi Adam bai da falla akan mala'iku. Kama anna sujud ila al-ka'aba, kamar da yake idan mutum ya sujada zuwa ga Ka'aba, laysa fi tabdil ka'aba al-mu'min, babu yanda yake Ka'aba tana daraja akan mu'mini inda Allah, wajen Allah. Dan kai ɗin nan ka je ka kalli Ka'aba a matsayin alƙibla kawa Allah sujada, ba ita kawa sujada din ba, Allah kawa, bai nuna cewa Ka'aban ta fi ka falala a wajen Allah. Ko haka yake, Allah ta'ala ya umurce mu mu kalli Ka'aba, mu yi sallah, mu yi ruku'u, mu yi sujada, amma shi muke wa. Amma kuma duk da haka Allah ta'ala ce kai musulmi ka fi Ka'abar daraja. To haka ashe kenan dan an sa annabi Adam to alƙibla na alin mala'iku bai nuna bisa daraja ba kenan. Sannan kuma akan menene Iblis zai yi sujada din? An bayyana wannan ko? Sannan abu na biyu kuma, annallah, lalle Allah ƙala ce isjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam, wa lam yakun ila Adam, bai ce haka ba ko? Li Adam ba ila Adam. Amma ka duk an makaranta la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum, li ake sawa, ba sa ila ba, li ga Allah. An sa lishamsi rana, kamar misali kenan. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ba ce ila Adam. An bin nan ko? Sannan kuma ba a ci mana mai sujada li ka'abatin ba, ila ka'aba aka ce, ila al-qibla. Fa walli wajhaka shatara masjidil haram, shine ila masjidil haram ake magana ake. Fa aina ma kuntum fa wallu wujuhakum shatara, ima ilahu kenan, ba ce li ba, ba ce haka nan ba duka ake. Haka ashe kenan haka yake auka. Suka ce kullu harfin lahu ma'ana, kowane harfi yana da ma'ana. Wa min at-tamyiz bil lisan, ma da abin bambanta a cikin harshe. Ayyu qala sajadtu lahu, na yi sujada gare shi, wa sajadtu ilai, na sujada zuwa gare shi. Akwai banci aigo? Yace la tusallu ila al-quburi, kada ku yi sallah ku sa kabari a gaba. An janna ko? An hana. Ballantana kai sujada ga kabarin. Sai ce la tasjudu lishamsi, sai ce wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Walillahi yasjudu man fis samawati, an bayyana nan ko, wal ardi. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai Allah kawai suke wa sujada, ba sa kowa sai Allah. Sai aka ce wasajidu lishay, mutumin da ya sujada lishay'i li ga wani, ya khada'u lahu, yana kankantar da kai gare shi ne bi kalbi da zuciyar shi, wa yakhsha'u lahu fa'adu, sannan ma zuciyar shi tana nuna khushu'i gare shi. Wa amma as-sajid ilayhi, mai sujada zuwa ga wani abu, fa inna ma yuwalli wajhahu, yana fuskantar da fuskan shi ne, wa badanahu, da jikin shi, ilaihi zuwa gare shi, zahira a zahiri. An bin jannan ko? Shine kamar yadda Allah ta'ala ya fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Haka Allah ta'ala ya ambata akai wannan. An bin jannan ko? To lokaci ya mana nisa, mun shiga cikin lokacin tambayoyi ma insha Allah da wasu mintuna za mu tsaya nan, zuwa gobe za mu dora kai ko akai duka in Allah ya kai mu zuwa gobe za mu dora in Allah ya soya. Sai tambayoyi ko insha Allah.
Masha Allah, Allah ya saka wanda alkhairi, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa juriya da ƙwarin gwiwa wajen karantar da al'umma da fuskantar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Malam, na zo masallaci ne sai na tarar an yi raka'a ɗaya. Sai wani yaro ya fita daga sahun gaba, ni kuma sai na maye gurbinsa. A raka'a ta uku sai alwalin liman ta ɓaci, shi kuma sai ya jawo ni gaban mutane kenan. Kuma alhali ni na rasa raka'a ta farko. Yaya zan yi kenan?
Ya ka abin yake. Idan ka shiga ciki a lokacin da kai za ka zauna kai tayya, mamunka za su miƙe. Don a lokacin suna raka'a biyu, kai kana raka'a ɗaya.
An bince wannan ko? Kana raka'a biyu, suna raka'a nawa? Uku. Lokacin da zaka zauna kai tahiyya, su za su miƙe. Su ma mun ke sai dai kai ne liman. An bince wannan ko? Sannan kuma lokacin da ka kai raka'a ta uku, su suna ta huɗu, za su zauna. Sai ka ci ko raka'anka ta huɗu, sai ka zauna kai tahiyya, kai sallama, sannan su ma su sallama duka. Haka za a yi. Haka dole na buƙatar a karantar da mamun da limamin ko? Haka ya dace a yi, haka za a yi duka. An gane?
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi, malam, tasbihi da tahmidi da takbiri sau 10 ko sau 33, wanne ya fi inganci mutum ya yi bayan kowace sallar farilla a matsayin azkar?
Eh, wayannan tasbihai da ake yi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wanda ya fi shahara 33, sannan a cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, 100 kenan. Wanda shi fi shahara. Wanda kuma yake biye mishi shine ai kabbara so 34, hamdala 33, subhanallah 33, nawa kenan? 100 kenan ko? Yake biyo shi ma ana wannan ya halatta. Sannan ana iya yin kowanne daga cikin su 25 biyar, shi ma hadisi ya inganta. Ana iya yin su goma goma, shi ma hadisi ya inganta. Sannan kuma ana iya yi 11 ɗaya, amma wannan an yi saɓani tsakanin malamai wajen fahimtar hadisi ɗin. Amma wa'ancan duk babu saɓani a cikinsu. Ana iya yin 33 uku kowannensu. Sannan ana iya yin kabbara 34, sauran ayi 33 uku. Ana iya yin kowannensu 25 biyar, ana iya yin kowannensu goma goma. Mai 11 ɗaya wannan an yi saɓani a kan shi. Wasu suna ganin wajen fahimtar lafazin hadisin, hadisin Sumayyi ne wanda zuwa cikin Bukhari da Muslim. Wasu na ganin 11 za a yi, wasu na ganin a ba 11 ne, 33 ake duka ake. An fahimci wannan ko? Naka duk ana wa'annan kuma duk su inganta duka ake. Naka musamman in kana sauri sai ka dinga yin goma goma ko? Sai ka wuce misali muka yin tasbihin kenan ko?
Na'am. Wanda ke cewa assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin ajiye kare a gida don ya tsaron gida sakamakon matsalar sace-sace da ake samu a kwanakin nan?
Eh, shi dai kare a farkon musulunci ma kashe su ake. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah na umarni a cikin garin Madina duk inda aka kare a kashe shi. To daga baya saka shafa wannan hukunci ka a kashe su. Amma kuma musulunci bai yadda a mallaki su, sai dai an yadda a mallaki kare a wurare guda uku. Manzo Allah na cewa man ittakhadha kalban illa kalba mashiyatin aw saidin aw maza a aw harsi in tuqisa min ajri kullu yawmin qira'u. Duk mutumin da ya mallaki kare, in ba karen kiwon dabbobi ba, in ba karen farauta ba, in ba karen gadin gona ba, kowace rana ana rage mishi lada kwatankwacin dutsen Uhudu. In ma yayi kenan ko ana rage mishi. Da haka waɗannan karnuka su ne aka amince dabbobin da suke da shinge a wajen gida, kare ya kora su daji kiwo, suna da su gida. Ko kuma gonarka ka sa kare ya gadin gonar, ko kuma kai mafarauci ne kai, an yadda kan mallaki karen amma ka ajiye shi a wajen gidanka ba a cikin gidanka ba. In za a je farauta a je da shi farauta ɗin, a dawo ajiye shi. Haka duk karen da aka ajiye a cikin gida, mala'iku ba sa shiga cikin gidan, sannan kuma ma'abuci abin la'anta ne a wajen Allah. Babu wannan duka ake. Bai ka ajiye kare kana kashe mishi maƙudan kuɗi, ku haɗa hannu ku ɗauki mutane su mu gadin anguwanku. Ka kun taimaka musu da aikin yi, kuma Allah zai ba ku lada, suna da iyali duka ake. Za ka tada wannan karen daga mawaje ake kawo shi ba. Abincin da yake ci kai ɗan adam baka cin shi. Kuɗin da ake kashe mishi a mai wanka a sha mishi mai a jikin shi, ai kuɗi mai yawa ne, maƙudan kuɗi ne wannan daga ake. Kuma ga bai da wannan ma kana samun raguwar lada, asarar lada tare da ke. Da ka rajin zance bai kamata mutum ya mallaki kare ya ajiye a gida ba. An sai wa'in abubuwa guda uku. Ko da ka bar shi a waje ba a yadda ka mallaki shi don wannan aikin ba, lada kana raguwa. Sannan in ka bar shi a cikin gidanka, mala'iku ba sa shiga cikin gidanka, mala'iku rahama ba sa shiga cikin wannan gida ɗin. An fahimci wannan?
Na'am. Wanda yake cewa assalamu alaikum. Menene hukuncin wanda ya sha azumi kuma bai rama ba har wani Ramadan din ya zagayo?
Kuma ya wuce ba tare da ya rama wancan ba?
To shi kenan, yayi kuskure, sai ya rama din. Ila wancan Ramadana ana bin shi bashin azumi, ila tafiya ko rashin lafiya. Ya ƙi ramawa har wannan Ramadana din ya zo. To sai ya aje ramon ya wannan Ramadana din. Bayan wannan ya wuce sai ya rama din. Wasu masu suna ganin cewa idan ya tashi ramawa, duk wanda zai rama zai ciyar, in zai rama zai ciyar, in zai rama zai ciyar. Duk da wannan an yi saɓan tsakanin magabata. Wasu na ganin ramuwan kawai zai kuma ya istighfari, wasu na ganin ya rama kuma ya ciyar. Duk matsayin kowane rama ya ciyar misali ke ake. A dai an yi da kayi kuskure, sai dai an baka lokaci mai ɗauka rama kuma ka rama. Rashin lafiya ne, Allah baka lafiya. In tafiya ne, ka daga tafiyarka, kuma ga dama lama ka kira ma daga ka kawo ka sakaci, wannan kuskure ne. An fahimci wannan ko? To shi kenan ko? Insha Allah sai zuwa gobe insha Allah sai mu dora ko? To subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.